Rahmanir Rahim. 'Yan uwana, a uban ƙasa, wakilin uban ƙasar Rijiya wai an Wanke da chairman party na Wanke da EXCO da malamanmu da manya-manyan baƙi da mai gidanmu Honorable Alhaji Haruna Tunga Haki, muna yi maku sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum. Da farko, har gobe abin da muke gaya muku, mu ba mu da wata jam'iyya wadda ta wuce Dr. Dauda Lawal Dare. Shi a jam'iyyarmu, duk inda yake muna tare da shi, duk inda ya juya muna tare da shi. Dalilin da yasa na ce haka, duk wanda ko bai taɓa mu'amala da mai girma gwamna ba, ya ga jawaban shi, ya ga irin wanda yake kalamai, ya ga irin ci gaban da ya kawo ma jihar shi ta Zamfara, ka san cewa mutum ne natsatse, mai lahiyayyen hankali, mai ilimi, wanda kuma jagora ne. Duk inda ya ce a yi, ya kamata a bi shi, saboda mun yarda da nagarta ta yi. Don haka har gobe mu ɗauka ga zuciyarmu, mai girma gwamna shine jam'iyyarmu, ba mu da ja, duk inda ya ce mu je to muna tare da shi. Bayan haka, na jinjina mu mai gida Alhaji Haruna Tunga Haki irin wanda na ga ya kula da mazaɓatai, ya kula da EXCO, su EXCO uwayen kowa ne. Fati duk matsayinka ƙarƙashin fati haki. Ya ga ya kamata ya duba fati, EXCO, ciyamoma na runhuna, ciyamoma na runhuna mata, ya kawo abubuwan arziki zuwa gare su. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma da muka zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da mu lafiya. Abunda muka so ku mutanen mu su fahimta shine, ita siyasa rukunna ce. Idan Allah ya baku shugaba, to yau wani yana siyasa don ya samu aljihu ne. Wani yana siyasa don a inganta ma iyalan shi ilimi, a ba su tsaro. To alhamdulillah, wagga gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta. In muka duba irin wanda ɗiyanmu da ƙannenmu da yayyenmu wasu muka duba wa yadda ne ku wajen shekara nawa ba a biya. Mai girma gwamna ya zo ya biya, babu ɗan mai kuɗi, babu ɗan talaka, ya ce kowa ya je ya karatu. Ba ƙaramin ci gaba ba ne. In muka duba irin titi da ya ɗauko tun daga Gusau ya shigo Wanke, ya shiga Jangebe, ya shiga Magami, ya wuce Ɗan Sadau, ba ƙaramin alfahari ba ne gare mu. Na cewa titin na aƙalla an ba da kwangilar shi miliyan biliyan 80 da wani abu. Duk wani abu da ake tunanin an yi aiki ana raya gari, wallahi mai girma gwamna masoyinmu ne. Mutanenmu, mu dawo cikin hayyacinmu, ko barazana gwamnatin da ta wuce bata taɓa yi mana ta wannan hanyar ba. Irin alkhairan da a ciki yanzu gashi a ce an zo ana muna wanga titin, har wani ya zo wai ya shigo ya ce yana iya karanta muku, yana iya kawo muku ci gaba. Wani irin ci gaba za a kawo mana? Don haka mu yankin Gusau ta biyu ba mu da wata jam'iyya da ta wuce Dr. Dauda Lawal Dare. Duk inda yake muna tare da shi. Kuma Ubangiji Allah ya saka ma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace irin wanda yake kula da mu da duk abun da zai yi, yake kiran uwayenmu EXCO, kuma yake kiran uwayenmu irin su mai gida Alhaji Haruna Tunga Haki, yana musu abun alkhairi. Duk abun da zai yi suna gaba gaba. Mu ma kansuloli, duk abun da zai yi muna gaba gaba. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ba su shugabanci, su tayi, su tayi, su tayi, babu adadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.